A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A ‘yan uwana wannan channel mai albarka, barkanmu da wunin yau, barkanmu da wannan lokaci. To, insha Allahu akwai sirri da na zo muku da shi na salatin annabi, wanda insha Allahu sirri ne mai matuƙar amfani ga ɗan adam akan dukkanin wata buƙata da ya saka a gaba. To, kafin shiga wannan shiri akwai sabulu namu da muka cire na ɓangaren dafa'i, jalabi, ɓangaren 'yan kasuwa, kowa zai iya amfani da shi. Ɓangaren dai abubuwa dai yana da abubuwa da dama a jikin ɗan adam. To sabulu ne wanda ake wanka da shi. Insha Allahu duk wanda yake buƙata sai ya yi min magana ta wannan namba da take kan screen ɗin nan. Insha Allahu ko ina yake, in dai a Najeriya ne, to insha Allahu za a tura masa shi kuma zai je same shi da izinin Allah. To duk buƙatar da ta sako ka a gaba kowace iri ce, za ka zo ka yi alwala, sai ka zo ka yi nafila ake yi raka'a huɗu. Bayan duk raka'ar farko bayan ka yi fatiha sai ka karanta salatin annabi. Bayan fatiha salatin annabi ƙafa 25 shine zai zamo a matsayin sura. Ba za ka yi sura ba, za ka karanta salatin annabi ƙafa 25, sai ka yi ruku'u. Bayan ka yi tasbihi ka sake karantawa shi ma salatin annabi 25. In ka ɗago ka karanta, in ka yi sujjada ka karanta, in ka ɗago ka karanta, in ka yi sujjada ka karanta, in ka tashi tsaye ka karanta. Wai in ka tashi tsaye sai fatiha ko? To za ka yi fatiha sannan shi salatin annabin sai ya zamo a matsayin sura. Ba za ka karanta sura ba, za ka yi salatin annabi, duk salatin da ka iya kawai shi za ka yi ƙafa 25, ka sake ruku'u. Haka za ka yi raka'a huɗu. To bayan amma raka'a ta biyu idan ka zo wajen zaman nan wajen tahiya, idan ka ga dama ka yi tahiya, in ka ga dama kuma ka yi salatin annabin sai ka sake tashi, kuma ba a sallama. To insha Allahu a kowace irin buƙata ce ka sa a gaba, insha Allahu Allah zai biya maka ita. Aure kake so, kuɗi ne, kasuwanci ne, jari ne, duk dai abin da ka sa a gaba insha Allahu ko ma mene Allah zai biya ma buƙata a kai. Assalamu alaikum warahmatullah.